Yanzu yanzu gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya fice daga jam'iyyar NNPP. Muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji dalilan da aka bayyana a matsayin abin da ya sa gwamnan na jihar Kano ya fice daga jam'iyyar NNPP. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, inda ya ce ya ɗauki mataki ne saboda barakar da ya ce ta yi wa jam'iyyar katutu. Abba ya ce rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar ta NNPP ya yi yawa, wanda a cewarsa ya sa ya ɗauki wannan matakin na ficewa domin fifita buƙatun al'ummar jihar Kano. Ficewar na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar a ranar Juma'a. A cikin sanarwar ya ce gwamnan ya aika wasiƙar ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa shugaban jam'iyyar na mazaɓar Ɗiso, wato Ciranci, ta ƙaramar hukumar Gwale. A wasiƙar ya ce an rubuta wannan wasiƙar ne domin bayyana maka a hukumance cewa na fice daga jam'iyyar NNPP daga ranar Asabar 25 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2026, kamar yadda sanarwar ta nuna. Gwamna Abba ya yi godiya ga jam'iyyar bisa damar da ya ce ya samu ta takara a cikinta. Ina matuƙar godiya ga jam'iyyar bisa damar da ta bani da kuma goyon bayan da jam'iyyar suka bani tun daga shekara ta 2022. Ƙaramar magana ta zama babba. A ƙarshen shekarar da ta wuce ne aka fara raɗe-raɗin cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai fice daga jam'iyyar NNPP ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayya. Lamarin ya ƙara ɗaukar hankali ne lokacin da aka ji cewa gwamnan zai tafi ne ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Cikin ƙanƙanin lokaci lamarin ya ɗauki zafi, inda mabiya Kwankwasiya a jihar suka shiga wani hali na rudani. Duk da cewa ba samu tabbacin ko Abba ya raba gari da ubangidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso ba, bayanai na nuna cewa tsohon gwamnan na Kano ya kaɗu da batun. A halin yanzu za a iya cewa kai ya rabu, sannan mabiya na cikin rudani dangane da wane ɓangare za su bi, Abba ko kuma Kwankwaso. Tuni dai jagoran NNPP din ya yi gargaɗin 'yan jam'iyyar masu shirin komawa jam'iyyar APC mai mulki, inda a kwanakin baya aka rawaito shi yana cewa babu wani mutum da ya yi butulci kuma ya samu nasara. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a kwanan baya, Kwankwaso ya ce, "Na yi mamakin ganin fuskokin wasunku da dama a nan. Ku faɗawa masu shirin sayo sheƙa cewa babu wani mutum da ya yi butulci kuma ya samu nasara. Wani yana tunanin ya yi butulci na shekaru 10 kuma yana ganin kamar ya ci nasara, amma idan ka kalle shi za ka ga ya faɗi ƙasa wanwar," in ji Kwankwaso. Rikicin jam'iyya. Ana tsaka da maganar sai kwatsam wata sabuwar baraka ta ɓarke, inda aka fara zargin tsohon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar, Hashim Dungurawa, da hannu a kitsa rikici, a zargin da ya musanta. Sai dai duk da haka jam'iyyar NNPP a mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta sanar da korar Dungurawa daga jam'iyyar, duk da cewa na hannun Kwankwaso ne. Ana cin haka kuma uwar jam'iyyar ta sanar da rushe shugabancin tun daga matakin mazaɓa har zuwa jihar baki ɗaya, lamarin da ya ƙara haifar da zaune tsaye a siyasar jihar. Tuni dai aka fara ganin magoya bayan ɓangaren gwamna da na Kwankwaso suna cacar baki a kafofin sadarwa, inda suke kiran juna da a ci daɗi lafiya domin bayyana tsagin gwamna, da 'yan wuya ba ta kisa domin bayyana tsagin Kwankwaso. Tuni wasu masu riƙe da mukamin gwamnati suka fara bayyana ficewarsu daga jam'iyyar NNPP. Yanzu abin jira a gani shine yadda 'yan Kwankwasiya waɗanda suka daɗe a tare za su iya rabuwa zuwa ga mubaya'a ga gwamna Abba da masu mubaya'a ga Kwankwaso. Muna fata Allah madaukin sarki ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ga gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma shi kansa Kwankwaso. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan dambaruwa ta siyasa da ta kunno kai a jihar Kano.